Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 17. Sun masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda "To ni wallahi bani da wasu kuɗaɗe," Jalila ta faɗa tana yatsuna fuska. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dariya Mamsi ta yi ta ce, "Da kuɗi a jikina zan kashe ko nawa ne, amma 50-50 za a yi wallahi. Domin mai dukiya shi ke da gashin hammata." Jalila dafa cikin da ta yi ta ce, "Mamsi, wallahi yunwa nake ji, kaza zan ci." "To mu ɗan matsa gaba kaɗan sai ki ci ki taso mu tafi, domin idan da yunwa ba wani abu za ki tsaya ki ci ba." Shiru Jalila ta yi, suka matsa gaba kaɗan ta siya mata kaza. Ashe daman Mamsi tana da kuɗi, amma kullum ta dinga ɗaure akuyar babu. Tab, Allah ya haɗa su da wata iriyar uwa mai abin mamaki da al'ajabi. Ajiyar zuciya ta sauke da ta ida wannan tunani. Mai gurin ne ya yanka mata ita ya zubo a wata leda mai ƙyalli. Gutsira ta yi tana ci tana yatsuna fuska. Wani shegen yawu Asabe ta haɗiye ta ce, "Ke ba na son iskanci. Ban ci ba na baki ki ci. Sannan kin zo kina wani yatsuna fuska. Ina son kuɗi na fa na baki shine saboda ɗanyen iskanci ke ga mai ciki ki dinga yatsuna fuska." Zartar da yawu ta yi ta dubi mai sai da kazar ta ce, "Baba." Kallo na yadda yarinyarsa ta ce mai baba. Kallon ta da yarintarsa ta ce mai baba. Ba a ƙinta mutum ko ƙara za su yi haka wata zuciyar ta ce mai. Da sauri ya ce, "Na'am ‘yata." Wani harara gurin ta yi tana yatsa na fuska ta ce, "Anya kuwa ka san ka sa kayan ƙamshi a wannan kazar taka? Sai zuba uban ƙarni take, ba zan iya ci ba." Tab, yau ake yin ta. Ke wace irin mace ce ki zo har gurin sana'ata kina faɗa min maganar banza? Wallahi ki ba hankali ko na ci ubanki. Ke dai daga gani ba mutuniyar kirki ba ce. Kai lallai, amma kai baka da kirki. Yarinyar tana da juna biyu salon ya bare ka zo kana faɗa mata maganar banza. Wallahi idan cikin ta yi zubi ya san sai na yi shari'a da kai. Tashi Jalila ta yi ta goge hannunta da tishu da ya ajiye mata ta ce, "Mamsi, Yalisa na bar masa kazar." Da sauri Mamsi ta rarumi ledar kazar ta ce, "Ke kina da hankali kuwa? Ba a yi wa mutum haka, ai raba arne da makami ibada ne. Balle ma kuɗin mu muka saka maka siya, ba kyauta ya bamu ba. Wallahi ko kashi ba zan bari ba Jalila. Wasan kuɗi da wuya, ba kwaso su nake ba." Dariya mai kaza ya sheƙe da ita ya ce, "A'a ku bar ta, ai ni gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. Kuɗi na sun ƙara auki wallahi." Shigewa suka yi suka fita ba tare da wani a cikin su ya tofa ƙala ba. Kallon Jalila ta yi ta ce, "Ke faɗa min yanzu ina muka nufa, na gaji da wannan zirga-zirgar. Gwara a yi ta ta ƙare." "Mamsi, wallahi na tuna, yanzu yana ofis, sai dai mu bari sai da dare." Ubanki ke da rara, ni zaki kawo shegantaka? To wallahi tun wuri ki watsake daga nan nauyin baccin da ya kama kwakwalwarki. Zuwa ne sai mun je. Zumburo baki Jalila ta yi ta ce, "Mamsi, ya maganar yin scanning ɗin?" "Yauwa, kin ga can akwai wajen scanning, maza mu tafi." Ta hango katoton rubutu ta yi an saka Ash Gwarzo Laboratory da foton mace mai ciki. Tsallaka titi suka shiga gurin. Tun daga reception suka san sun kawo kansu gurin cin naira. Zama suka yi a waiting chair. Jalila ta ce, "Mamsi, yanzu ta ina zan fara? Wace zan faɗa wa abin da na zo yi?" Wata mata da take zaune riƙe da wata farar takarda ta riƙe hannunta da alama jininta aka ɗauka ta ce, "Eh, waccan da ke danna kwamfuta za ki faɗawa, sai ta tura ki wurin likitan da za ki gani." Tashi Jalila ta yi ta ce, "Na gode." Murmushi matar ta yi ta ce, "Ba komai." Sallama Jalila ta yi wa matar cikin mutunci da karrama ɗan adam. Cikin mutunci da karrama ɗan adam ta ansa wa Jalila. Dandam Jalila ta yi sannan ta ce, "Don Allah so nake a yi min scanning, saboda ina ganin kamar ina da shigar ciki." Ɗagowar matar ta yi ta kalle ta ce, "Okay, za ki biya kuɗi, idan kin fita za a baki rimita, za ki kawo nan." Kare Jalila ta jinjina ta ce, "To ba ni." Wata takarda ta amsa ta miƙo mata. Da sauri matar ta tashi tana cewa, "Sannu da zuwa sa." Hannu ya ɗaga mata kawai zai shige ciki. Jalila kuwa ta juyo, haɗa ido suka yi da ita, gabansa ne ya waɗe. Kamar Mufida ya gani. Babban abin da ya ƙara jan hankalinsa jin da ya ta ce, "Mamsi."
Kenan da mahaifiyarta suke jiyo waye. Tabbas wannan matar ita ce mahaifiyarsu. Tur da halin ta yayi, ya juya ya shige ciki. Lafiya tun daga nesa ke kira na, cewar Mamsi. Mika mata takardar ta yi, kallon takardar Mamsi dai ta ce, me suka ce? Zama Jalila ta yi ta ce, zo mu je mu biya kuɗi sai mu kawo mata shaidar biyan kuɗin. Sannan zan ga dakto. Tashi Mamsi ta yi suka biya kuɗin suka yi. Suka kawo mata amsa ta yi ta nuna mata inda za a yi mata scanning. Tare da Mamsi. Suka shige, mai scanning ɗin ta ce, mama, dan Allah ɗan fita waje, mutum ɗaya ne ke shigowa. Mamsi bata ce komai ba ta fita. Tsayawa ta yi har Jalila ta fito riƙe da takarda. Yayin da Ashe juya baya suna magana da wani. Da sauri Mamsi ta ce, Jalila, an tabbatar miki da cikin ne? Kai Mamsi, ki dinga yin ƙasa ƙasa kar wanda ya san ni ya ji. Wannan magana ita ta ɗauki hankalin Ash. Sai dai bai nuna na ya san me suke ba. Mamsi ta ce, to na yi ƙasa da murya, me suka ce miki? Ciki ne sati 2. Ta ba ta amsa a taƙaice. Mamsi ji ta yi kamar ta taka rawa. Ta ce, kai alhamdulillah, Allah ne kaɗai san kuɗin da za mu samu. Zan dai samu, ha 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 Mamsi. Ni ke fa ɗauke da cikin nan. Don ubanki dan ke kike ɗauke. Wa ke wahala da shi idan ba ni ba? Nawa na biya yanzu? Ɗazu kazan nawa kika ci? To wallahi ki kiyaye ni. Hawainiyarki ta kiyaye ramata. Wato ke ma za ki koyi kafarin taurin kai irin na Mufida ko? Gashi na saboda rashin mutunci ta bar gida daga magana aure. Zumburo baki ta sai da ya ji sunan yarinyar nan. Sannan ya ƙara tabbatarwa fatan shirya ya musu ya bar gurin. Kai tsaye inda ya fakin ɗin motar sai ya je. Buɗe murfin motar sai ya buɗe ya shiga ki yayi wa mai gadi ya buɗe mai gate. A hankali ya cinyo hancin motarsa waje. Cikin nutsuwa yake tukin tare da ƙwarewa. Har ya isa gida. Wangale mai gate mai gadi ya tura hancin motarsa. Cikin gidan kai tsaye parking space ya nufa. Ya yi fakin ya fito leda a hannunsa. Kai tsaye main falo ya nufa, ba kowa a ciki. Sai 'yan motsi da ya ji a kicin. Muryar Inti ya ji a kicin ɗin tana dariya tana cewa, Ummi, gobe ma za ki ƙara yi min kek ko? Da sauri ya shiga daidai lokacin da Mufida take ba Inti kek a baki. Yadda shi ta yi jikinta ya fara rawa. Gargaɗinsa ta tuno da ya ce mata, kika sake kika ƙara kula min yarinya. Wallahi duk abin da ya same ta ke ce. Sai kuma na yi miki ɗaurin da ba wanda ya isa ya fito da ke, har iyayenki ba za su tsira ba. Ƙwalla ce ta tara a idanuwanta ta kalli kek ɗin da ta jefar. Jira kawai take ta ji wani hukunci zai mata. Da sauri inda ta ce, Abi, ummi na ya kek na musamman ta yi min. Zaka ci? Ta ce min gobe ma za ta yi min wanda ya fi wannan daɗi. Tashi ta yi jikinta yana ɓare cek ta tsaya ganin shi bai shigo ba, shi bai fita ba. Ba ta inda za ta gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da kai na dogara ka fitar da ni. Har yanzu kanta yana yi mata ciwo lokaci zuwa lokaci. Saboda buga ta da ya da ƙasa, a yanzu kuwa ta tabbatar sai dai ya ɗauki gawarta, ba kowa a gidan su Ni'ima. Ba kowa a gidan. Su Ni'ima ba sa nan, sun fita. Da alama yau a gidan Jidda za su kwana. Gashi ba ƙofar guduwa. Gashi ba ƙofar guduwa. Ƙara rikirkicewa ta yi ganin ya harɗe hannayensa a ƙirji. Da ƙyar ta haɗiye wani yawu mai uban kauri, ta jingina da bango. Tana matsar ƙwalla. Ido inda ta zuba musu ta kalle shi ta kalle ta. Tamkar da dalma a kunnen ta haka ta ji aman muryarsa da ya ce mata, wa ya aiko ki? Nawa ya baki domin ki tarwatsa min iyalina? Da sauri ta ɗago, hawaye har sun fara sintiri a fuskarta. Cikin inda inda ta ce, ba wanda ya aiko ni, wallahi ban san kowa ba. Ɗaukar Inta ya fita da ita, tana ganin haka ta fito a guje. Har rigar tana farkewa da yake kayan nata sun fara jin jiki. Bayan tafiyar Hajiya ya kwashe kayan da sai ba wanda bata wanke ba ta saka su ya bar mata. Saboda haka yanzu kayan duk da ba wasu ba ne. Ta rasa ina za ta shiga, gurin baba mai gadi ta nufa. Zama ta yi jikinta na kakkarwa, da sauri ya ce, ‘Yata lafiya, me ke daminki? Ɗagowa ta yi bata kula da shi ba ta ce, lafiya baba, ɓera na gani. Kai jinjina na cewa, ke yanzu ɓera kike jin tsoro? Shiru ta yi, mai ashi ne ya fito karab idanuwansu ya haɗu da na Mufida. Tashi ta yi jikinta na rawa, da gudu ta shiga gurin baba. Ta rungume ta baba ta yi ta ce, lafiya, me yake faruwa? Yau abba Intisan ne ya kama ni ina ba Inta abinci. Kuma fa ya ce min duk ran da na kula ta sai ya kai ni gurin 'yan sanda. Kama hannunta baba ta yi ta zaunar da ita ta ce, ki nutsu, ba abin da zai miki. Barazana ce kawai. Ƙasa ta yi da kanta ta fashe da kuka, baba gaji bata hana ta ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce mata, ki yi haƙuri Mufida. Insha Allahu wata rana sai labari.
Za ki ji daɗin Ash duk ran da ya gane wace ce ke. Sannan za ki yi alfahari da shi a matsayin shi na uban 'ya'yanki. Ko bayan raina za ki ce na faɗa miki haka. Shiru ta har ta gama maganarta, bata ƙara cewa ƙala ba. Har ta gama jin sallamar Ash ta yi. Kafa me na ci ban baki ba, kuka ta saka ta ce, Baba, dan girman Allah ki ce ba na son shi, ba na nan, ki ba shi haƙuri. Da kallo Baba Gaji ta fita har ta shiga bedroom ɗin. Baba Gaji. Amsa sallamarsa ta yi, shigowa ya zauna ya gaishe da ita. Amsa ta yi ta ce, ina jikata take? Ba dai ita kaɗai ka bari tare da wani ba. Ita yi bacci, nan da zuwa dare ina ga sa'anti za su dawo. Idan ba su dawo ba zan kai miki ita. To Allah ya kai mu, amin ya Allah. Tashi ta yi ta kawo mai abinci, da mai yunwa yake ji. Tashi ya wanko hannunsa ya da ya fara ci tare da bismillah. Baba Gaji ta zaci Mufida ta tafi, ashe ta ta biyu. Kuka ta ci gaba da yi, cikinta da ke murɗawa, tana tunanin period ɗinta ne zai zo. Tun jiya take zaton sa zai zo, har fargaba take idan zai zo saboda uwar azabar da take sha. Gyara zama ta yi ga uban gumi da take sharɓawa. Baba Gaji ce ta ce, Mufida, zo ki ɗauke kwanan nan. Zaro ido ta yi, shikenan Baba ta nuna mai tana cikin ɗakin nan. Fitowa ta yi tana ta raɓe-raɓe a bango, da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafunta saboda tsabar ciwon da cikin ta ke mata. ‘Yata, lafiya? Me ke faruwa? Baki da lafiya ne? Kai ta ɗaga mata, tashi ta yi ta kawo mata ta zaunar da ita. Taba jikinta ta yi ta ji zafi raɗau, ta ce, subhanallah. Abin har ya kai haka? Ki daina zama da cuta ba tare da kin faɗa ba. Wato idan ban tambaye ki ba, ba za ki faɗa min ba ko? Ƙasa da kai Mufida ta yi, jikinta na wata irin rawa. Tsoron Ash take gani take kamar bai haƙura ba. Zai ƙara buga ta da ƙasa. Cikinta ne ya ƙara murɗawa, ba shiri ta saki wani irin kuka. Ta da riƙe cikinta tana juya kanta da sauri. Baba Gaji ta ce, Inna lillahi. Cikinki ne ke miki ciwo bayan zazzaɓin da kike? Kai ta gyaɗa mata, ba ƙaramin ciwo cikin ta ke mata ba. Amma Ash bai ma nuna ya san da zamanta ba a gurin. Gama cin abincin sa yayi tashi ce, Baba, zan tafi. Dago da kanta ta ce, Abban Inti, ko za ka kira likita ta duba Mufida, ciwon cikin nan tsanani yake, wallahi ina tausayin yarinyar nan. Duk lokacin da bakon watan ta zai zo sai ta ci uwar wahala. Kallon Mufida da take ta murƙusu, ba wani bakon wata. Iskanci ne da kuma gudun kar ya yi mata wani abu yasa ta fake da cuta. Kau da kai yayi da ya gama nazarin halin da take ciki ya ce, Bani da lambar doctor da zai duba ta. Hajiya ce take da ita kuma kin gabata nan. Bai jira me za ta ce bai da magana sai fita. Zama Baba Gaje ta yi ta ce, sannu Fida, Allah zai baki lafiya insha Allah. Hawayen da suke zubowa a idonta ta goge. Kwantar da kanta ta yi akan cinyar Baba Gaje. Ta san ko haƙƙin mahaifiyarta ba zai bar ta ba. Wataƙila har yanzu tana tunanin cikin zulmi. Yadda Ashe tsane ta, ta san da za a ce mai ga abin da zai mata ta mutu. Ba tare da Hajiya ta fahimci komai ba, wallahi zai mata. Bacci ne ya ɗauke ta bayan cikinta ya lafa. Sai ana ƙoƙarin kiran sallan magariba ta tashi. Da sauri Baba Gaji da take cikin kicin ta fito da ce, Mufida, sannu, cikin naki ya cika? Ki murmushi ta yi ta ɗaga mata kai. Dariya Baba Gaji ta yi ta ce, Allah ya shirye ki. Na ga lokacin da zaki sake da mutane. Ɗaga kai daga A sai ɗaga kai. Wannan muskilanci har ina. Wallahi da ina ganin ba na biyun Ash. To ke ga kinan. Kin doke shi domin shi yana yin magana. Amma ke sai mutum ya wuni bai ji kin ce ƙala ba. Ƙasa ta yi da kanta ta fara wasa da hannunta ta ce, Baba Gaji, zan tafi. Ki ce kawai zaki je ki gyara jikinki. Wannan kunya oh ni Salamatu. Anya kuwa zaki ba da haɗin kai mu rikita zuciyar Ash? Fita ta yi tana cewa, zan dawo baba. Ba zan iya kwana ni kaɗai ba, babu mutane. Uwar 'yan waskiya, to sai kin dawo. Wato don ki kauce magana ta shine kika ce kin tafi. Cewar Baba Gaji. Da ƙyar Mufida take iya tafiyar saboda har yanzu cikinta na yi mata ciwo. Amma ba kamar ɗazu ba. Da ƙyar Mufida take iya tafiyar saboda har yanzu cikinta na yi mata ciwo. Amma ba kamar ɗazu ba. Wannan period hankali ya saka ta zo mata lokaci ɗaya, tana shiga falo ta ji kukan Intisar. Da sauri ta ƙarasa ɗakin, hannu Intisar ta miƙo mata. A hankali Mufida ta ce, ki shiru kar abin ki ya zo ya ji. Zai dake ni idan ya zo. Yanzu zan je na yi wanka sai na sauko. Idan an tashi addu'a na ce za ki dinga yi, ki daina kuka, kin ji?
Handle ɗin ƙofar toilet aka murɗa da sauri Mufida ta zaro ido. Jikinta har rawa yake, haɗa ido suka yi da Ash da yake ƙoƙarin fitowa. Duk abin da take faɗa ya ji ta. "Yauwa Abi, yauwa Abi, dan Allah karka daki Ummina." In ta faɗa, idanuwanta duk ya kawo ruwa. Alamun ita ma za ta yi kuka. Ita kuwa Mufida sun ta fita a guje ɗakin da ta shiga ta kulle. Kai tsaye toilet ta shige, cire kayanta ta yi. Dafe kanta ta yi lokacin da ta zo cire bra ɗinta. Ta yi mata kaɗan, tun daga gidansu ne, yanzu kuwa ya fi da komai da komai. Sakamakon takure su da take yi, sai suke mata ciwo. Wani zubin da ƙyar take iya jan numfashi. Ita ba abin ta daina sa ba, kowa sai ya fahimta. Tunda abu ba ƙarami ba, irin su Anti Jidda. Baƙar magana za su dinga faɗa mata, haka ma bata tsira ba. Ƙarasa wankan ta yi, ta ɗauro tawul ta fito. Zama ta yi tana zaɓen kayan da za ta saka. Ajiye su ta yi a gefe, ta fara shafa mai shaf-shaf, ta yi shirin ta gama. Ta saka hijabi, fitowa ta yi hamdala ta da ta ji kamar ba kowa a falon. Tana saukowa suka haɗa ido da shi yana ba Inti abinci. Sanda Mufida ta fara karya danƙo ta. Tana zuwa daidai kusa da shi ta fita a guje. Dariya abin ya so bashi. Idan da na yayi niyyar kama ta, da tuni ya kama ta. Sashen Baba Gaje ta nufa, zama ta yi Baba Gaje ta ce, "Mufida, har yanzu ban ji kin yi maganar wayan nan ta wajena ba. Tunda kika kashe kika bani baki ƙara magana ba." Ajiyar zuciya ta saki. A rana sai 'yan uwanta mamanta su kira ta yafi sau 10, shi yasa ta kashe wayar.